Alakan Turkiyya da Afirka, musamman in za mu fara na alakan Turkiyya ma da Ghana da kansa. Kuma in muka kalli Ghana, ita ce wata garin da ta fara samun independence ta in 1957. Sa'annan sauran garurukan na West Africa ko inda akwai bakaken mutane su ma suka fara suna samun independence su. Garurukan da suka zo suka buɗe embassy su ko missions su a cikin Ghana na farko, Turkiyya yana cikinsa. 1964 sun zo sun buɗe embassy su, sa'annan daga baya bayan an kulle sun kuma komo kuma in the 2010 suka buɗe embassy su. From wannan lokaci duka zuwa wanga lokaci yanzu muna ganin kaman through trading suna zuwa, kuma through education da musamman kuma through humanitarian services. Muna ganin ayyukan Turkiyya da yawa. Kuma da ya ce kaman can lokacin da ya wuce ba su colonize mu ba ko ba su zo da kaman wani tunanin da su su mallake mu ba. Ya bari kaman alakan tsakaninmu akan kaman win-win, yadda za mu faɗi win-win, yana very easy. Mu zamna mu sasanta, mu yi tunanin kowa ya samu amfani a cikin wannan alaka, muna ganin sa yana da sauƙi. Ya fi waɗanda da suka mallake mu a farko. Gaskiya dai alakanmu na economically muka duba yana sai ga kan saye a sayar, kaman trading ya jima. To wanga karo dai muke duban kaman mu doki wani mataki da zai wuce sai a saye kawai ko trading kawai, ya kai kan investment sosai, su ya su yi companies ko su zo su invest a Ghana. To alhamdulillah, Ghana mun samu wannan kaman shekaru kaman 15 da suka wuce, mun samu kamfanonin Turkey da yawan da suka zo na fannin energy, sun zo sun yi investment. Har ma yanzu mun ce kaman airport mu, international airport mu wanda muka gina sabo, su suka invest suka gina muna da especially in terms of construction, gine-gine na gidaje a cikin babban birnin mu Accra. Muna ganin kamar sun zo sun yi investment da yawa a cikin waɗannan. To akwai mu ma waɗanda muke tunani kaman muna son mu ja hankulansu zuwa ga irin waɗannan investment. Na farko kaman agric, wannan yana da muhimmanci don suna da wannan ilimi sosai na technology da suke use wannan ilimi a cikin agric farming su da muke son su kawo muna na Ghana. Education, karantarwa, suna ƙoƙari kuma sun kara muna scholarships su da yawa, amma ana dokan mutane ana zuwa nan ga ana ba su ilimi. Da mun samu su ma suna da wani university suka yi investment in terms of tertiary institutions a cikin fieldin ɓangarorin da mu ma ba mu iyawa, kamar engineering, ko ƙarfin mu yayi bai da ƙarfi sosai, engineering da kuma medicine da pharmacy, irin waɗannan ababen muka samu irin waɗannan investment, wannan ne idon mu ya ja kai muna son mu kai su. As for mining da other areas, waɗannan kowa na so, amma inda ba a so kuma muna duban kamar ya taimake mu sai muce duba shine agric.